Alaikum. Yawwa, amin, na gode. Eh, kwalba ta zo? Yawwa, to tun da kaga ta yi muna aiki, buƙatar mu ta biya, kuma ina tunanin cewa zan yi nasara insha Allah. Ina so ka saurare da kyau, ina so ka kawar da ita, kuma ina so don Allah ka yi aiki cikin tsafta, ka yi aiki cikin hikima. Kana ji na? Sabida ban son a samu matsala ko ɗaya.
Yayi, za a cika aiki.
Yawwa.
Ka huta, oga.
Na gode.
Jagoran talakawa shi ke kishin talakawa.
Ga jagoran talakawa. Shi burin talakan ƙasa ya bi jagora na gari. Shi kuma jagora ya yi aiki a cikin nazari. Komai in za ya kar ya yi domin alfahari. Ya yi domin Allah, domin sauƙi haƙƙin talakawa. Ga jagoran talakawa.
Dan ce mai na kaso wa'annan kayan ne. Ba magana na kai maka ba?
Wani an baje koli.
Yan baje koli, ai kai dan baje koli. Ba kowa ba. Ai duk ke laifin ki ne. To shi kuma wannan takalmi ne. Takalmi abu kamar na kutare. Eh? Shin ke a ina kuka je kuka haɗa wannan kayan lefe?
Ni ma mun je kasuwa, ya ce na tsaya na jira shi ya je ya so, ko na duba na gan shi ɗauke da akwatin shi ya so kayan.
Amma ba na ciki kashi wajen Alhaji Tukur ya haɗa kaya ba? Ai dan haka nace ku ta wurin Alhaji Tukur Zaki. Ku kwaso kaya, kaya na kecere ne. Wanda duk wanda ya ga kayan lehe nan ya san kayan lehe ne na musamman. Ba abin da baya sayarwa. Akwai riguna, abayoyi masu kyau. Akwai sarƙoƙi, kai akwai sarƙar da ma ake cewa izzar so. Akwai awarwaro, kai har da samari irin masu masoyan nan akwai zobunan su na 'yan soyayya. Akwai komai da komai, ba abin da ba su farani attachment gashi nan na kitso, in kina sa a tsara miki da kitson da kowa ya gani sai ya yi mamaki. Duk mai son ya haɗa lehe na kecere ni ya garzayo shagon Alhaji Tukur, yana nan garin local government a daidai masallacin Juma'a wajen shagon Alhaji Awwal mai kayan tireda. Idan kuma lambar waya kuke son buƙata a wajen shi, ga ta nan. Kaya kake so, ka garzaya shagon Alhaji Tukur Zaki.
Jagoran talakawa shi ke kishin talakawa. Yayi aiki tuƙuru domin sauƙe haƙƙin talakawa.
Aiki ya cika.
Yawwa, kana jina? Ina so ka ɗauki gawan ka fita da ita can ƙarshen gari.
To yayi, oga.
Eh, inda wanda ba wanda zai ganka. Ka tabbatar baka bar evidence ko ɗaya ba, saboda ba na so a samu matsala kwata-kwata. Ka je can ƙarshen gari inda bola can ƙarshen gari, ka tabbatar da ka wurgar da gawan. Kada ka bar shaida ko wani evidence ko ɗaya. Eh, I no like any problem for that. You have to care about this work.
Insha Allah ba wanda zai gane, insha Allah.
Okay. Okay, to shikenan.
Aha.
Yayi, ba damuwa, sai da kai ke. To yayi.
Jiki alhamdulillah. Masha Allah, insha Allah wannan da minti 30 ma zai farfaɗo. Amin ya Allah. Amin. Ai ta haƙuri fa.
Ga jagoran talakawa, shi burin talakan ƙasa ya bi jagora na gari, shi kuma jagora ya yi aiki a cikin nazari, komai in za ya kar ya yi domin alfahari, ya yi domin Allah, domin sauƙi haƙin talakawa. Mulki da kuɗi su kan sa wani canza hali. Shi jagoranci kun ga fa sai mai kyan asali, kai bar tinƙaho, kai aiki da hankali.
Assalamu alaikum.
Sannu Doctor.
Yawa.
Sannu da zuwa.
Ya. Ya jikinsa?
A da sauƙi ga shi.
Nurse Farida ta zo?
Eh, ta zo ta mai allurai.
Ok, tana ina?
Ya ta fita tun ɗazu.
Ok.
Tana mai allurai sai ta fita.
Eh, ina so in san allurorin da aka yi masa ne. Nurse! Nurse Farida!
Jagoran talakawa.
Wanne irin allurori kika yi masa?
Sa na masa Flagyl da Amoxin, diclofenac.
Ok. Yayi.
Komai in za a kar ya yi domin alfahari, ya yi domin Allah, domin sauƙi haƙin talakawa. Mulki da kuɗi su kan sa wani canza.
Uwar gida, abu ya yi kyau insha Allah. Eh, nan da ɗan lokaci kaɗan zai farfaɗo insha Allah.
Mun gode, Doctor.
Eh, ba yawa. Nurse, ki je, zan neme ki insha Allah.
Ga jagoran talakawa, shi burin talakan ƙasa ya bi jagora na gari, shi kuma jagora ya yi aiki a cikin.
Jagoran talakawa shi ke kishin talakawa, ya yi aiki tuƙuru domin sauƙe haƙƙin talakawa.
Sannu da gida, jiki lafiya lau, oga?
Salamu alaikum.
Jiki ya yi sauƙi ai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Ya mai jiki?
A da sauƙi sosai ha.
A ai mun ga alamu tun daga shi nan ya mata.
A wallahi A wallahi gaskiya lafiya lau, jiki wallahi yayi sauƙi yanzu sosai ma wallahi.
Ya kamata a sallame ku sai ku je gida can a ƙarasa treatment ɗin ko?
To ba komai.
Tunda bari a rubuta magungunan da za a siya masa.
To yayi.
Insha Allah.
To ba damuwa. Mai gida, jiki ai yayi sauƙi sosai ko.
Kankani.
Allah godiya.
Burin talakan ƙasa ai masa mulki bisa gaskiya. Jagoran talakawa mai ɗauke ɗawainiya. Jagoran talakawa mai kau da hatsaniya. Jagoran talakawa mai sa su dariya. Jagoran talakawa mai kishin 'yan ƙasa. Shi burin talakan ƙasa mulki bisa gaskiya.
Na fi sai a siya masa.
To yayi.
Na amfani da shi insha Allah.
To ba komai.
Eh, kuma a dinga ba shi kula.
To ba komai.
Insha Allah.
To ba komai.
Saboda wannan rauni da yake da shi na nan ya fi zama mai muni da akan ne ko?
To ba To ba komai.
Gaskiya. To Ubangiji Allah ya sauka.
Amin, amin. Mun gode sa.
Allah ya ƙara sauƙi.
Mun gode sa.
Nan da kowane irin lokaci za ku iya ficewa insha Allah.
To ba komai. Ba komai, mun gode. Mai gida, kaga an sallame ni.
Ina so kira mana yanzu zuwa ya zo da mota a zo a ɗauke mu.
To ba damuwa. Ba damuwa.
Gaskiya jiki yayi lafiya sosai. Wallahi jiki yayi lafiya.
Haka ne gaskiya.
Yayi lafiya. Rabi'a, don Allah ina so idan da dama in rinka zuwa gida ina duba shi.
Ba likita. Ai ba damuwa, haka ai muka so, ba damuwa.
Ba damuwa.
Ai yanzu mun riga mun zama ɗaya da mu da ku. In kin zo ai kin taimake ni. Ba damuwa.
Allah ya Allah ya sauwaƙa.
Allah ya ba komai. Amin, amin.
Insha Allah zan rinka zuwa gida ina duba ka.
Ba damuwa, ai mun zama ɗaya ai. Mun zama ɗaya. Mai gida, ai ba matsala, ka dinga zuwa kana duba mu ka.
Insha Allah zan ci gaba da zuwa.
To ba komai mai gida.
Allah ya baka lafiya.
Amin, amin. Ba komai.
Allah ya bada lafiya.
Amin, amin, ba komai. Yanzu ka ga mai gida tun da ya dama. Kuma sun sallame ni. Yanzu ka kasance za mu kuma da kai masu magunguna Sai mu wuce. Amma yanzu ka san abin da za a yi, mai gida? Yanzu kira wanda za mu yi ya zo ya tafi ya so magani. In ya zo sai ya ɗauke mu da mota sai mu wuce.
To, kira Yahuza kawai.
Eh, Yahuza za a kira yanzu sai Eh, mai.
In ki kira Yahuza, za ki ce mai shi kira mana Shehu. Shehu wannan kanan Mansur.
Oh eh, wannan mai jan wajen motar nan ko?
Motar ne.
Eh.
Kun shi ɗauke mu.
To ba komai. Ba komai, in Allah ya da bari ma in kira shi. In na kira shi sai ya da. Mai gida.
Yawwa.
Sannu fa.
Yawwa.
Ya ƙarfin jikin ne?
Alhamdulillah.
A jiki ai da sauƙi, mai gida.
Haka.
Jiki ya warware, mai gida.
Haka.
Sannu.
Yawwa.
Kan likitoci sun ce ka dinga shan maganinka akai-akai.
To, sai ki dinga ba su mana.
To.
Duk sanda kika kawo min zan sha.
To ba komai, mai gida. Allah ya baka sauƙi. Ai jiki ya yi kyau sosai, an samu lahiya ai, mai gida. Ɗazu ko na zo wucewa sai mama Afan ta haɗu da ni, take ce mini bizana in je gidanta a ci wani maganin da ta ba wani ƙananta, shi ma kamar irin haka lalurar kai ta same shi. Sun ce to ba damuwa, zan zo in karɓa. Amma sai na zo na faɗa maka.
To, kaga in dai za a samu sauƙi, me zai hana ki je ki karɓo? Sabida don samun sauƙi, kowane irin magani dai aka ba mutum in zai samu sauƙi, to shi ne ciwo buri ne ya samu sauƙi.
Haka ne gaskiya, mai gida. Ba damuwa.
To yanzu ko za ki je ki anso maganin?
To ba laifi, bari in je in taya amsu. Bari in je in bakka da yaran nan. Safiya, Aisha, ku jira ni kafin in zo, ku kula da babanku, kun ji? Kafin in dawo. Kar ku je ko ina fa. Zan je maƙwabta in karɓi abu, kun ji? Ki kula da ƙanwarki ga nan, kuma ku kula da babanku. Zan je in karɓi abu. Yawwa, ku zauna, kun ji? Yawwa ƴan baban shi, ki kula da babanki, gashi nan kusan ki. Bari na je na karɓo abu.
Safiya.
Mai gida! Ku sake ni! Ku sake ni!
Rabi'a!
Baba.
Aisha, ki yi haƙuri. Mamanki za ta dawo, kin ji? Kin ji? Allah ya bayyana ki, Rabi'a. Allah ya bayyana ki, Rabi'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne wanda kuka fi sani da ɗan ciyaman, darakta na fim ɗin Jagoran Talaka. Ina mai sanar da ku cewa za mu tai ɗan gajeren hutu sallah da sati 3. Insha Allah sallah da sati 3 za mu dawo muku, kuma za mu ci gaba da ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku domin mu burge ku, ku masoyanmu. Dalilin da yasa kuma za mu tai wannan hutu ba komi ne ba, mutane ne da yawa suke ba mu shawarwari kan cewa ya kamata mu tai hutun azumi domin mu samu mu yi ibada mu cikin natsuwa, kuma kuma makallata ku yi ibada ku cikin natsuwa. Don haka insha Allah bayan sallah da sati 3 za mu dawo da zafin mu, za mu ƙara gyara muku fim ɗin nan, sannan za ku ji daɗi sosai.
Wani irin abu ne kuka son ku kunyata ni, eh? Ɗazu fa kuka ce mini injin ya ƙone. Na ɗauki injin gidan nan na ɗauka na baku. Yanzu kuma ku zo ku ce mini an faya ya ƙone? Wani irin DJ ne wannan? Wani irin abu ne wannan dan Allah? Kuna son ku sa ni kunya cikin idanun jama'a? Na gayyato manya-manyan baƙi. An zo an taru ana jira in hita kunya, amma kuna son ku sa ni kunya cikin jama'a? Aikin banza, aikin yau. Wannan abun baƙin ciki har ina. Wani irin rayuwa ne wannan?
Ina wuni, Hajiya?
Ai faru ina wuni ɗan
Hajiya, laya na ji kina ta ɗan karan.
Kai ɗan ciyaman, ka bari, raina ne a ɓace.
To.
Wato, na kaka na sa ya ɗauka min kayan DJ. Yanzu kayan DJ yanzu gaba ɗaya zai tsaya. Yanzu ya ɗauko min wani ajakuta kayan DJ gaba ɗaya, kayan DJ sun zo sun tsaya, yana sa ni ya sa ni kunya cikin jama'a.
Ai Hajiya, tun sadda ni jike ce ta kaka ya taho ga kuɗi ya biɗo miki mai DJ, na san sai an yi shirin. Ai Hajiya, bari faɗa miki, DJ Abdullahi na ɗauko miki.
Allah ɗan ciyaman.
Ai Hajiya, ina gaya miki, in dai DJ kike so sai DJ Umar ne ke Hajiya, shi ka DJ wuta na tashi. Ki shin baki da labarin auren Shaddadu ɗan Mugira?
Waye da Shaddadu ɗan Mugira kuwa?
Shaddadu ɗan Mugira ɗan gidan Sarauniyar aljannu hajiya. Ai da nan an ka ɗauke shi har zuwa bangon duniya ya yi DJ. To da can da kiɗi ya kai kiɗi, abin ya yi musu daɗi, sun kaɗo shi da sai ɗaya sarauniyar aljanu an ka bashi, an ka ce ga ta nan a shi yasa ki ga aje sura yana ta kai ne na haka.
Allah ɗan ciyaman.
Wallahi hajiya, magana da nake.
To me yasa tun farko baka gaya mun ba?
Hajiya, in ne magana ba ce me aka yi munafuci garan bashin hajiya.
Ai dan ciyaman, da jin ni da kace DJ Umar, na san kayan shi akwai inganci.
Wallahi hajiya, sai ke mamaki. Ga biyan buƙata, ga sauƙi, ga rahusa. Ka. Hajiya, ai in ina ma faɗa miki sai ki ga ko kuɗa shi na nake sai in ya zo sannan ki sha mamaki.
Allah. Allah ɗan ciyaman.
Da gaske.
Ai tun da ka gaya min DJ Umar, gaba ɗaya na ji hankali na ya kwanta. Dan na san shi kaɗai zai zo ya biya min buƙata. Ka san ɗan ciyaman abin da zai faru? Lambar shi zaka bani.
In baki lambar shi.
Yanzu yanzu zan ba da ɓata lokaci ba, DJ Umar muke son ya zo ya cire mu kunya, ya buga mana kayan sauti.
Akwai rawa hajiya.
A ayo, akwai rawa lafiya.
Bala'i kai, bari in tashi.
Ai lahiya lauyo.
Yau sai an yi slider hajiya.
Ka zo gurgushewa yau. Yau lahiya.
Yau za ki ga nake slider.
Allah ɗan ciyaman.
Ba kai.
Kai.
Akwai
Dan ciyaman, lahiya lau, ka ga iya rawa shi dan ciyaman ba sani.
Lahiya ba hajiya. An da ta maciji.
A kenan da dan ciyaman, wallahi ga lahiya lau. Assalamu alaikum mutanen Sokoto da kewayen da Nijar gaba ɗaya. Idan neman kayan DJ kuke nema, idan kuna son ku biya buƙatar ku, kuna son ku hita kunyar bikin ku ko suna ko aure. Da masu buƙatar neman DJ Umar.
Yana nan a jihar Sokoto cikin Gada Local Government, a nan masallacin Juma'a bakin Junction. In dai DJ Umar ke so, to da kun zo wannan wuri za ku same shi. A taƙaice hajiya, kina nufin DJ Umar ya biya miki?
A'a, DJ Umar shine lamba ɗaya a
Shine lamba.
Dan ce mai na kaso wa'annan kayan ne. Ba magana na kai maka ba?
Wuri an baje koli.
Yan baje koli, ai ta ɗan baje koli. Ba kowa ba. Ai duk ke laifin ki ne. To shi kuma wannan takalmi ne. Takalmi abu kamar na kutare.
Foto.
Eh? Shin ke a ina kuka je kuka haɗa wannan kayan lefe?
Ni ma mun je kasuwa, ya ce na tsaya na jira shi ya je ya so, ko na duba na gan shi ɗauke da akwatin shi ya so kayan.
Amma ba na ciki kashi wajen Alhaji Tukur ya haɗa kaya ba? Ai dan haka nace ku ta wurin Alhaji Tukur Zaki. Ku kwaso kaya, kaya na kecere ne. Wanda duk wanda ya ga kayan lehe nan ya san kayan lehe ne na musamman. Ba abin da baya sayarwa. Akwai riguna a bayoyi masu kyau. Akwai sarƙoƙi, kai akwai sarƙar da ma ake cewa izzar so. Akwai awarwaro, kai har da samari irin masu masoyan nan akwai zobunan su na 'yan soyayya. Akwai komai da komai, ba abin da ba su farani attachment gashi nan na kitso, in kina sa a tsara miki da kitson da kowa ya gani sai ya yi mamaki. Duk mai son ya haɗa lehe na kecare ni ya garzayo shagon Alhaji Tukur, yana nan ga local government a daidai masallacin Juma'a wajen shagon Alhaji Awwal mai kayan tireda. Idan kuma lambar waya kuke son buƙata a wajen shi, ga ta nan. Kaya kake so, ka garzaya shagon Alhaji Tukur Zaki.
Faɗan magana irin wannan a matsayinka na uba da ya kamata ka jajirce ka tsaya da ƙafafunka ka neman ma 'yarka 'yancin ta zauna kenan mun rasa rayuwar 'yanmu, kuma ga kai a zaune har kana kiran na yi haƙuri.
Safina! Safina!
Wallahi hajiya, yadda na shiga bakin ciki haka tabbaci ma iyayensa su shiga bakin ciki. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Yawwa Alhaji, haka nake so yanzu. A lafiya kalau. A lafiya lau. A lafiya kalau. Ya hanya? An zo lafiya?
Safina! Safina! Safina!
So, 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 so.